To jama'a, cece kuce ya barke a cikin ƙasar Chad tun bayan da 'yan majalisun ƙasar suka soke wa'adin daɗewar shugaban ƙasa akan kujerar. Bayan da ya kasance a tsarin dokar ƙasar, shugaban ƙasa zai daɗe ne kusan kimanin shekara 5 zuwa 7. Amma a yanzu 'yan majalisun ƙasar sun sake sabunta tsarin dokar ƙasar, inda suka mai da shugaban ƙasar sai illa masha Allah. Muhammad Idris Deby shine shugaban ƙasar Chad a hali yanzu, kuma ya zama shugaban ƙasar Chad ne a shekara ta 2023. Zama shugaban ƙasa ne a shekara ta 2023 bayan da aka kashe mahaifinsa, wanda shine shugaban ƙasa a lokacin. Babban abin lura, mahaifinsa shine shugaban ƙasa tsawon kimanin shekara 30 kamin a kashe sa. Mahaifin shugaban ƙasar Chad na yanzu, Muhammad Idris Deby, shine Idris Deby. Da aka kashe mahaifinsa a shekara ta 2023, daga nan ne fa manyan ƙasar suka mai da ɗansa a matsayin shugaban ƙasar. Lokacin da mahaifinsa yana shugaban ƙasar Chad ne a ƙarƙashin kakin dokar mulkin soja. Da cewa shugaban ƙasar na yanzu Muhammad Idris Deby ya kasance soja ne, amma ba yana shugaban ƙasa bane a ƙarƙashin dokar mulkin soja. Yana shugaban ƙasa ne a ƙarƙashin dokar siyasar ƙasar, wanda ya kasance tsawon kimanin shekara 5 ne zuwa 7 wa'adi. Dalilin da sanya 'yan majalisar ƙasar suka yi zaɓe kuma suka tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasar ta Chad har sai illa masha Allah. Da wannan abin da ya jawo cece kuce a cikin ƙasar Chad, amma shin me ra'ayin game da wannan zaɓen da aka tabbatar da shugaban ƙasar Chad a matsayin shugaban ƙasar ta Chad sai illa masha Allah? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.